Ga duk wanda harkoki suka tsaya, wanda an saba da ana harkoki cikin yalwa da cikin nishaɗi, amma daga baya kuma abubuwa suka tsaya, to yau ga sirri wanda insha Allahu duk irin ƙuncin da aka shiga za a fita alfarma Annabi sallallahu alaihi wasallam. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Allahumma salli salatan kamila wa sallim salaman tamma ala sayyidina Muhammadin allazi tanhallu bihi al-uqad wa tanfarij bihi al-kurab wa tuqda bihi al-hawaij wa tunal bihi ar-raga'ib wa husnal kawatim wa yustas'al gamam biwajhihi al-karim wa alihi wa sahbihi fi kulli lamhatin wa nafsin bi'adad kulli ma'lumin lak. Salatan taftahu lana abwaab ar-rida wat taysir wa tagliqu anna abwaab ash-sharr wat ta'sir wa takunu lana biha waliyan wa nasira. Anta waliyuna wa maulana fa ni'mal maula wa ni'man nasir. Ya yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake haɗuwa a wannan channel namu mai albarka na Ajaibul Asrar. Kar a manta, in yau ne farkon haɗuwarmu da kai, da yin subscribe, sharing zuwa ga 'yan uwa don al'umma su amfana. In kuma na tuntuni muna tare, to barkanmu da sake haɗuwa a wannan channel namu. A yau mun zo muku da wannan fa'ida ga duk wanda abubuwa suka tsaya mai. Ana iya samun haka wanda mutum zai ga da yana cikin yalwa da nishaɗi, harkoki suna tafiya yadda ake so, to daga baya kuma abubuwa su canja, abubuwa su canja, ɗan shiga ƙunci da daidai duk abin da ba a rasawa. To insha Allahu wannan sirri ne wanda duk wanda ya riƙe wannan sirri, to fa insha Allahu komai zai warware. Wanda inda ma mutum zai riƙe wannan sirri babban adadin da muka faɗa, to sai ya ga duniya ta dawo ƙarƙashin ƙafar shi yadda yake so, zai rinƙa ganin abubuwa suna tafiya darajar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shi dai kawai duk wani har a jalabi, abin da yake kawo ƙunci na jalabi shine farko dai akwai saɓa ma Allah, wanda duk wanda yake so ya ga harkoki suna ba sa rufe mai, to sai an kiyaye saɓa ma Allah, abin da Allah baya so mutum ya zama yana kiyayewa, yana kiyayewa. Sannan da yawan istighfari, hasbunallahu da suratul falaki da nasi mutum ya rinka. Dama a har kullum duk mai son komai ya rinka tafiya daidai, to a kullum ya zama, kar ya zama sai damuwa ta zo sannan za a nemi maganinta. An ce menene rigakafi ya fi magani, to kar sai damuwa ta zo sannan a lokacin za mutum zai nemi magani. Ya zama a kullum mutum yana yin abu na dafa'i na ibdali, sannan daga baya kuma ya haɗa da jalabin. A kullum ya zama duk abin da aka ce dafa'i ne, mutum ya samu dafa'i wanda a kullum zai yi. Shi yasa Allah ma ya fi son ibadar da mutum zai dawwama yana yi komai ƙarancin shi, ba sai mutum ya ɗauki, ya zama dai kullum ya zama mutum akwai abin da yake yi na dafa'i, sannan akwai abin da yake yi na ibdali, sannan jalabin sai ya zo daga baya. Dan in wa'yancan suka samu, to fa jalabi ko me aka taɓa insha Allahu za a ga yana tafiya yadda ake so. Ko me ake mutum ya taɓa za a ga kaman kai kaɗai ake so. Ma damar mutum dai gaskiya ya riƙe dafa'i kuma ya rinka yawan aiki da aikin ibdali. Duk abin da ya zama ibdali ne mutum ya zama yana yi, wanda duk ƙarancin shi ya zama dai mutum ya dawwama a kai, ba sai lokacin da abubuwa su kuma suka rikice mutum kuma ya zo a lokacin kuma yana so ya fita a lokaci guda ɗaya, ko kuma gobe-gobe yana so ya fita a cikin abu bayan tuntuni ya bar abin da ya kamata. To Allah ya sa dai mu dace, Allah ya ɗora mu akan maƙiyanmu, sannan Allah ya karɓi addu'o'inmu. To wannan sirri Sirri ne na wannan aya, wa iz qala Isa ibn Maryam Allahumma. To amma ana yin sirrin ne daga Allahumma rabbana anzil alaina ma'idatan minas sama'i takunu lana idan li awwalina wa akhirina wa atin min warzuqna wa anta khairur raziqin. To wannan aya ce ake yin wannan, ita ce ayar da fa'idan yake da za mu yi bayani a kai. Wannan aya tana cikin Suratul Ma'ida, na mance aya ta nawa ne, amma Suratul Ma'ida wannan aya yake. To mutum zai rinka karanta wannan aya ƙafa bakwai da safiya da maraice, ƙafa bakwai bakwai, wanda insha Allah duk ƙuncin da mutum ya shiga, inda ya riƙe wannan yana yi, kaga wannan ba wani abu ba ne da zai ɗau mutum wani lokaci. Bayan mutum da ya yi sallar shi ta asuba, ya gama duk auradan da zai yi, bai fi wannan minti 5 zuwa minti 10 ba ya yi ya gama, safiya da yammaci, bayan la'asar ma kafin ya zauna ya tashi. To sannan kuma duk wanda zai riƙe wannan fa'ida, ma'ana duk wanda zai riƙe wannan fa'ida ƙafa 100 kullum, to fa insha Allahu sai yadda yake so, duk yadda yake so zai ga kamar duniya ta dawo ƙarƙashin ƙafar shi wurin samun nutsuwa da kwanciyar hankali, sallallahu alaihi wasallam. To haka wannan fa'ida yake, haka wannan fa'ida yake. Wa dumtum fi ri'ayatillah, wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa alihi tayyibin at-tahirin. Wassalamu alaikum warahmatullah.